Kaftin Ibrahim Traore ya kasance shugaban ƙasa mafi fuskantar barazana a faɗin duniya a yanzu haka. Shugaban na Burkina Faso ya zama babban abin hari, ba wai saboda ya kasance mugu ba, face saboda ya zaɓi soyayya al'ummarsa a maimakon bayar da tasiri ga wasu da ba 'yan ƙasar ba. Daga Washington zuwa Paris, manyan ƙasashen duniya masu ƙarfi suna son kawar da shi cikin ƙasarsa ta gado da yake shugabanta. An ƙirƙiri ƙungiyoyin 'yan siyasa domin yin adawa da tsarin mulkin shi a cikin gida. An haɗa baki da su domin ƙoƙarin ganin bayansa. Kai har ma wasu shugabannin na Afirka na kallon sa a matsayin barazana ga ƙarfin ikonsu. Amma laifinsa kaɗai shine ya ƙi yadda kowa ya juya shi yadda yake so. Ya ƙalubalanci tasirin ƙasashen ƙetare, ya mallake ƙarfin iko, dukiyar ƙasar da alfahari da abin da suke da shi, tare da saka makomar ƙasar Burkina Faso a saman muradan duka ƙasashen duniya. A sakamakon hakan suna so ya daina shakar numfashi ta kowace irin hanya da za su iya. Amma kuma alamu sun nuna cewa da sauran kwanan shi gaba. A yanzu haka yana ci gaba da sabunta makusantansa da masu bashi tsaro. Hakan dai ya samar da tambayoyi: me wannan tsari nashi ke nufi, sannan me hakan ke nufi ga yaƙin da yake tunkara? Babu tantama Traore na fuskantar mutane mafi ƙarfi a doron duniyan nan a cikin gida da waje da suke sanya kaucewa su guri. Tun da aka kafa nahiyar Afirka, babu wani shugaban ƙasa a nahiyar da ya taɓa tsallake sama da yunkurin kashe shi har sau 12 a tsakanin shekaru 2. Tun daga ranar da ya karɓi ragamar shugabancin Burkina Faso, ya kasance a cikin shirin kota kwana. Babu hutu, ba kwanciyar hankali, yunkurin juyin mulki bayan yunkurin juyin mulki. Wannan ya wuce a kira shi da siyasa face yaƙi. Yaƙi da mutumin da ke wakiltar abin da ya wuce gwamnati, mutumin da ya zama barazana ba wai ya kasance mugu ba, face abin da ya ga ya dace wa ƙasarsa da ma nahiyar Afirka baki ɗaya. Wasu na cewa damar mulkin soja ya gaji haka, amma idan muka tsaya muka dubi abin da idon basira, za mu ga cewa me yasa sauran shugabannin mulkin soja a yankin Sahel ba sa fuskantar irin barazanar da Traore ke fuskanta? Gabon, Chadi, Niger, Mali dukkan suna ƙarƙashin mulkin soji, amma babu ɗaya daga cikin shugabanninsu da ke fuskantar yunkurin kawar da shi akai-akai da ma matsin lamba daga ƙasashen waje. Don haka me yasa Traore ya daban? Amsa ita ce ya wuce soja, ya wuce shugaban ƙasa, ya kasance fuska ta juyin juya hali, yana jagorantar tattaki zuwa ga 'yanci. Shine mutum na farko da ya kirarin cewa yankin Sahel ba wai sauya yake ba, face miƙewa tsaye ƙalubalance fin ƙarfi. Jawabin da ya yi a taron ƙasashen Afirka da Rasha a birnin Moscow shi ya janyo hankalin ƙasashen duniya da ma al'ummar nahiyar Afirka. Hangen nesansa, mafarkinsa, rashin tsoro da fargaba shine abin da ya janyo sauran abokan tafiyar sakan teburi. Wannan shine asalin dalilin da yasa ya zama babban abin neman ruwa a jallo a nahiyar Afirka, a mace ko a raye.
Remember that a nation that indeed fails to educate its youth is truly doomed to disappear. This nation will never know peace. Absolutely.
A ranar 16 ga watan Afrilun shekarar 2025, ranar da ka iya sauya ƙasar Burkina Faso na har abada, an ƙara yin wani yunkuri na kawar da shi. Duk da cewa an yi nasarar rusa wannan yunkuri na juyin mulki, barazanar na nan ba wai ta kau ba ne, sai ma ƙara tsanani da ta yi. Waɗanda ke son ganin bayansa suna nan a raye, inda suke sauya dubaru, tawaga domin sake kai hari. Rahotanni na sirri sun tabbatar da cewa har yanzu ba su gama ba, sun yi alkawarin sake yin wani motsin kafin watan Yunin shekarar 2025. Da haka shin ina suka je? Amsa ita ce sun gudu zuwa ƙasashen da ke makwabta, musamman ƙasar Ivory Coast, ƙasar da ake zargin da haɗa kai da ƙasar Faransa ƙoƙarin haɗa fitina a Burkina Faso. A can masu ƙoƙarin ganin bayansa ba makiya ba ne face abokan harƙalla. Kuma a ƙarƙashin kariya na hukumin ƙasar Ivory Coast an samar da sabuwar cibiyar gudanar da ayyuka. Ajanda ita ce ƙarasa abin da suka fara, amma kuma Traore ba wai ya tsaya ba ne yana kallon su. Da wannan babbar barazana da yake fuskanta, kuma a matsayinsa na shugaban ƙasar Burkina Faso, ya ƙaddamar da ayyukan ji da kowace irin barazana. Suna kiransa da lockdown doctrine a turanci. Ƙarƙashin wani muhimmin mataki na Traore, an sauya komai da ke kusa da shi, mutane, dubaru, muradai. Babu abin da ba a sauya ba. Kafafen yada labarai na cikin ƙasar sun bayyana shi a matsayin jerin gwanon masu biyayya. Abu na farko da ya fara yi shine sauya gabaki ɗaya masu bashi tsaro, dakarun da ke da alhakin kare lafiyarsa, domin a kodayaushe maci amana na iya fitowa daga cikin su. Masu magana na cewa makashinka yana tare da kai a kodayaushe. Wannan mataki da ya ɗauka ba wai kawai abu ne da ya zama dole, a'a, dubaru ne na tsira da rai. Bisa la'akari da wannan, abu guda ne ya tabbata: Traore ya shirya wa hari na gaba. Ku yi tunani, idan akwai wasu manyan sojoji a hukumar sojin ƙasar da ka iya juya Traore baya, ba abun mamaki ba ne a ce shi wannan munafiki maci amana ya samu gurbi a tsakiyar dakarun da ke bashi kariya. Waɗannan mutane a shirye suke, suna da maƙudan kuɗaɗe da za su iya ɓata duk don ganin bayan Traore. Wannan ita ce kasadar da matashin shugaban ba zai iya ɗauka ba. Domin kare kansa da ƙasarsa, ya sauya dakaru, ya cire duk wani wanda bai yarda da shi ba, inda ya bar waɗanda suka tabbatar da cewa eh, lallai sun kasance masu biyayya, amma duk da hakan sai da aka gudanar da kwakwaran bincike akan kowannen su tukunna.
A yau masu bashi tsaro ba iya sojoji bane face aminai waɗanda aka yarda da su, amma duk da haka Traore bai tsaya a nan ba. Juya bayan da wannan soji mai suna Barry Abdurrahman ya yi wa Traore ya nuna cewa Traore na cikin haɗari, shi yasa ya ɗauki matakin da ya ɗauka. Duk wata kafa ta sada zumunta ta yaɗa labarai an zaka a ƙasar Burkina Faso tana ƙarƙashin idanun gwamnatin ƙasar. Traore ya samar da wasu fasahohi na zamani da za su iya bin diddigin duk wata tattaunawa ta waya. Yanzu duk wani jami'in soji da ya yi ƙoƙarin fitar da wasu bayanan sirri da suka saba dokokin ƙasar, za a gan shi kuma zai fuskanci hukunci. A sama hakan, a yayin da barazana ke ci gaba da girmama, Traore ya ƙara wata garkuwa kan garkuwa. An dawo da wani tsohon ofishi da ya daina aiki a ƙasar, ofishin da ke sanya ido kan duk wata barazana a cikin gida. Duk wani minista, ɗan majalisa, manyan soji, ka ta jami'an 'yan sanda da fararen hula, idanun wannan ofishi na kansu, inda ke bin diddigin duk wasu muradansu na siyasa, mubaya'a su da yin biyayya ga shugaba. Kuma duk wani wanda aka kama da yin wani abu da ya saba mafarkin da Traore yake wa ƙasar, za a sauya shi tare da nesanta shi da gwamnati. Ga wasu wannan ba komai bane face matsi mai tsaurin gaske. Amma kuma irin wannan ƙasa da munafiki ke fitowa daga cikin ku, matsi mai tsauri ya kasance dubaru na tsira da rai. Tarihi ya nuna mana abin da ya faru da 'yan baya, kamar wannan mutumi Thomas Sankara, jajirtaccen shugaba ɗan juyin juya hali a Burkina Faso. Babban abokinsa ne ya munafunce shi, ya kasance babban amininsa, amma a ƙarshe ya juya masa baya, ya kashe shi, ya masa juyin mulki. Traore na kallon wannan a matsayin darasi, kuma ba zai taɓa barin hakan ya maimaita ba. Ba iya ƙarfin iko a cikin gida Traore yake ji da shi ba, ya ɗauki wani mataki da ya shafi wajen Burkina Faso, abin da ya kasance makaminsa na ɓoye. Tun daga ranar da Traore ya fara mulki, ya samar da wata ƙungiya ta 'yan sa kai masu ɗaukar da makamai da suka sadaukar da kawunan su wa ƙasar su. Ƙungiyar ta ƙunshi duk wani ɗan Burkina da ke da niyyar faɗawa ƙasarsa, ana kiransu da VDP. Sun samu horo na musamman kuma an ba su makamai na gani na faɗa. Haka kuma sun kasance masu matuƙar biyayya ga Traore. An samar da su domin kare ƙauyaku daga har-haren 'yan ta'adda, amma yanzu sun girmama zuwa abin da ya wuce tunanin mai tunani. Sun zamo garkuwa na biyu ga tsaron Burkina Faso, waɗanda za su kasance tsakanin tashin hankali da al'ummar ƙasar. Dakarun da suka fi ƙarfin 'yan mulkin mallaka, kuɗinsu da masu musu biyayya a cikin gida. Sakamakon yunkurin juyin mulki da aka yi na baya bayan nan, Traore ya sauya VDP matsayi daga masu baiwa ƙauyaku tsaro zuwa masu kare juyin juya halin Burkina Faso. A yanzu haka an watsa waɗannan dakaru na VDP a faɗin ƙasar Burkina, inda aka aje su a wurare masu mahimmanci da suka haɗa da cibiyoyin hukumar soji. Aikinsu shine sanya ido akan duk wani motsi na kowane babban soji, leƙen asiri da bayar da bayanai dangane da duk wani motsi da ba su yarda da shi ba. Yanzu VDP ita ce idanu da kunnuwan Traore a faɗin ƙasar. Kasancewarsu shine duk wani yunƙuri na shirya tarzoma ko juya wa Traore baya, za a ga bayan shi cikin sauri. Sun tashi daga dakarun sa kai zuwa magani ga kowace irin barazana a cikin gida. Kuma Traore bai tsaya a nan ba. A ƙarƙashin umarninsa, ma'aikatar cikin gida ta ƙaddamar da wani shiri da ake wa laƙani da biometric program, wato ayyukan bin diddigin zanen tafin hannun ɗan adam. A zahiri kamar rijista ce da ya zama wajibi kowane ɗan ƙasa ya yi. A bayan fage kuma ya kasance wani muhimmin mataki. A cewar rahotannin ƙasar Burkina Faso, wannan hanya ce na bin diddigin kowane ɗan ƙasa da aka kallo a matsayin barazana, kama daga sojoji zuwa 'yan sanda da fararen hula, babu wanda ya tsira. Duk wani wanda aka tabbatar yana da alaƙa da yunkurin juyin mulki da aka yi na ranar 16 ga watan Afrilu suna ƙarƙashin sanya ido na ma'aikatar sirrin ƙasar. Duk wani motsin su, ganawa, kiraye-kirayen waya, a taƙaice dai sun shiga sabon zamani na bin diddigi a Burkina Faso. Sai dai ba kowa bane yake farin ciki da hakan, musamman ma masu suka daga waje. Ire-iren su sun sake gwanjon fushin su akan shafukan sada zumunta, inda suke zargin Traore da zama ɗan mulkin gurguzu, wato dictator kenan a turanci, da ke samun ƙarfin iko ta hanyar amfani da fasahar zamani. Amma ga masu goyon bayan sa, wannan ba sabon abu bane. Sun shaida hare-haren, sun ga munafukan da idanunsu. Traore kansa ya ce Burkina Faso yanzu ba dimokuraɗiyya ba ce, ta zama juyin juya hali baki ɗaya. Kuma idan aka ce abu ya shafi juyin juya hali, to baya zuwa da sauƙi. Dole sai an sanya ido, sadaukarwa da amfani da dabaru don tsira da rai. A cewar shugaba Traore, babu wata ƙasa da ta samu ci gaba ta hanyar dimokuraɗiyya kaɗai. A idanunsa, a waɗannan manyan shugabannin duniya da ke jagorancin kowace kusurwa na tattalin arzikin duniya, fasaha da 'yancin kai ba wai sun kai inda suke bane ta hanyar zaɓe na lalama da zaman lafiya. Sun bi ta cikin gargadar juyin juya hali, shugabanni marasa tsoro da fargaba. Daka ga Traore, Burkina Faso ba ta yi daban ba. Ya ce wannan ba lokaci bane na demokradiyya face lokaci na juyin juya hali. Kuma a kowane juyin juya hali dole sai an nuna turjiya. Sai dai akwai waɗanda ke kalubalantar hakan a gida da waje. Suna tsoron abin da Traore ke ƙoƙarin zama, domin mafarkinsa ba komai bane face sauyi, canji da 'yanci. An jima ana sa Burkina Faso a sahun ƙasashe mafi talauci a duniya.
Da ke da alaƙa da rashin tsaro da ke ci gaba da girmama a ƙasar, cin hanci da rashawa da ya samu gurin zama a masana'antu da hukumomi. Idan har sauyi waɗannan mutane suke so, to ba za su taɓa ƙoƙarin ganin bayan mutumin da ke da muradan ganin bayan waɗannan abubuwa da na lissafo ba. Ga tawagar 'yan adawa a cikin ƙasar kuma, tashin hankali na nufin kuɗi, zinari, lu'u-lu'u da sauransu. Ga 'yan wasa daga waje kuma, kasancewa Burkina Faso raguwar ƙasa, suna samun damar ɗibar ma'adanan ƙasa yadda suke so. Hakan take ga sauran ƙasashen yankin Sahel. Amma kuma zuwan Traore ya sauya komai. Ya zo da mafarkin canji, zamanantar da masana'antu, bunƙasa albarkatun ƙasar Burkina Faso. Ya yi barazanar rufe ƙofar da suka bari a buɗe na tsawon shekaru. Wannan shine dalilin da yasa tun farko suke ƙoƙarin kawar da shi. Tun daga watan Satumba shekarar 2022, lokacin da ya zama shugaban ƙasa, zuwa watan Satumba shekarar 2023, an yi yunƙurin yi masa juyin mulki har sau huɗu, amma ba a yi nasara ba. Sai dai kuma a wani mataki da ba a saba gani ba, Traore ya zaɓi yafiya a maimakon ɗaukar fansa. Ya bar su a raye kuma bai ɗaure su a gidan yari ba, face gargaɗi da jan kunne. Yana mai faɗa musu cewa su nesanta kansa da abin da ka iya zuwa ya haɗiye su. Sai dai sun yi amfani da wannan dama wajen ƙara ƙaddamar da wani hari. Suka yi na biyu, suka yi na uku, har zuwa na huɗu. Nan kuma yafiya ta ƙare, an kama waɗanda ke da hannu da ƙaddamar da bincike. Har zuwa kan yunkuri na 10 wanda ke da alaƙa da tsohon haɓararren shugaban mulkin sojan ƙasar Paul Henri Damiba, wanda a yanzu haka ya fake a ƙasar Togo. Damiba ya haɗa kai da wasu ƙungiyoyin 'yan ta'adda da amfani da taimakon ƙasar Ivory Coast sun saya manyan masu biyayya ga Traore a hukumar sojan ƙasar Burkina Faso. Sakamakon hakan shine al'amari mafi muni da ya sanadiyar mutuwar sojoji da dama. Al'amarin da ya kasance amsa ga tambayar shin anya wannan faɗan iya na neman ƙarfin iko ne kuwa? Abin ya wuce haka, neman ran Traore ake wurjanjan. Harin da Damiba ya kai ya kasance na ban mamaki, ya haɗa kai da dakarun hukumar sojan ƙasar tare da amfani da 'yan ta'adda waɗanda su suka yi rantsuwa cewa za su ga bayan su. Ta wani ɓangaren za a iya cewa wannan ba wai hari ba ne kaɗai kan Traore, face ƙalubalantar biyayya da 'yan ƙasar suke masa. Domin idan hashi Damiba yake son ganin baya, kanshi zai kai hari, amma bai hakan ba. Inda ya kai harin zuwa wani birni da ke kusa da babban birnin ƙasar Wagadugu, ana kiran shi da Basa Loko. An kashe fararen hula da dama haɗi da dakarun soji, amma kuma hakan bai aiki ba. An kama waɗanda ake zargi, sauran sun gudu. Tun daga wannan lokaci an kai hare-hare da dama akan ƙarfin ikon Traore, yayin da ake samun sawun manyan ƙasashen waje akan hanya. Suna amfani da dukiyarsu wajen ɗaukar nauyin rashin zaman lafiya a Burkina. Suna biyan makwabta da makwaɗaita domin shafa labarin Traore. Hakan yasa ake kallon matakan da Traore ya ɗauka na tsaro na baya bayan a matsayin wani abu da ake matuƙar buƙata. Abin ya wuce siyasa, ya zama yaƙi, yaƙi da maƙiyan da ba a gani da ido, yaƙi da abin da ke ci gaba da jefa al'ummar ƙasar Burkina Faso cikin rashin zaman lafiya. Ga Traore, kare kansa ba kawai yan saboda yana tsoron rasa ransa ba ne, a'a, saboda yana son ya kare makomar da yake hange wa ƙasar Burkina Faso. Yana son ya ga Burkina bai ta balle daga sarƙar duddugar mulkin mallaka. Me yasa ba a ƙyale irin waɗannan mutane kamar Traore a Afirka? Mutumin da yake da burin kawo sauyi wa ƙasarsa, mutumin da ke son ganin kowane ɗan Burkina na alfahari da kasancewa ɗan ƙasar. A yanzu haka, bayan ta'addanci, faɗa da maƙiyan da baya gani da ido, Traore na fuskantar wani kamfen na yaɗa labaran ƙarya a shafukan sada zumunta da kafafen yaɗa labarai. Kuma wannan shine mafi haɗari. Kafafen yaɗa labarai na da ƙarfin gaske. Yana sauya tunanin ɗan adam cikin sauri. Labari ɗaya kan iya sauya tunanin biliyoyin mutane, abin da ka iya haifar da tsoro da fushi. Kuma abin takaicin shine waɗanda ke son ganin bayan Traore sun san da hakan, shi yasa suke son amfani da wannan damar. Sun ce Traore na amfani da zinarin ƙasar wajen azurta kansa da ƙarfafa mulkinsa. Wasu kuma sun ce yana bayar da zinarin a musayar tsaron shi. To idan ma hakan ne, me nasa a ciki? Yancin sani a matsayinsa na shugaban ƙasa ya yi abin da ya ga ya dace wa ƙasarsa. Me yasa Amurka da manyan ƙasashen duniya ke shiga tsakanin a duk wani abin da shugabannin Afirka suka taso da shi na gaskiya? Sun ce yana son azurta kansa, amma a yanzu ko ɗan shekara 10 ya san abin da ake nufi da cin hanci, rashawa da almandahana. Shugabanni na hawa motoci na alfarma, jiragen sama, gidaje, suna zuwa hutu ƙasashen Turai a duk lokacin da suke so, yayin da al'umma suke cikin kunci, yunwa da talauci. Amma Traore ko kaɗan bai zaɓi wannan rayuwa ba. Idan da a ce yana sata, dole sai ta nuna shi. Baya hawa wata mota ta wuce ta soji, baya sa wasu kaya da wuce na sojoji, sai dai idan masallaci zai je ko kuma yana cikin gidansa. Kai hatta albashinsa ya raba gida biyu. Baya fita wata ƙasar kamar sauran shugabannin. Wannan shine dalilin da yasa suke tsoron abin da zai iya zama. Ya san me ya dace wa ƙasarsa, ya san abin da suke buƙata. Rayuwa mai inganci mai ɗorewa. Duk a cikin shirye-shiryen nasu na kalubalantar ayyukansa a cikin gida, sun yada wani labari na cewa Traore na kai hari kan Fulani, al'amarin da ya janyo zanga-zanga tsakanin 'yan ƙasar mazauna ƙasashen Turai. Amma kuma duk ƙarya ne, daga baya sun gano gaskiya inda suka ɗauki allon sauyi. Wasu masu yada irin wannan labari na ƙarya, abun mamakin ko nahiyar Afirka ba su taɓa shigowa, balantana masa san abin da ke faruwa a ƙasar Burkina Faso. Sannan ta wani ɓangare, dangane da tsaron Traore, akwai raɗaɗin cewa an turo wasu zakakuran soji daga Rasha da ake lakani da commandos.
A yanzu haka suna cikin ƙasar, wanda yasa ake ganin cewa Rasha a shirye take ta taimaka wa Traore don cimma burinsa wa ƙasarsa. Waɗannan su ake kira da shugabanni na gari kuma abokai na ƙwarai masu burin ganin ci gaban ƙawayensu. Rasha ita ta dace ta kasance babban ƙawa ƙasashen Afirka. Shugaba Vladimir Putin shi kamata ya kasance babban aboki ga shugabannin ƙasashen Afirka. Ku ci gaba da yaɗa wannan labari da bidiyo don ba za mu taɓa bari 'yan uwanmu mazauna ƙasashen Turai su ringa shaƙan labaran ƙarya ba. Mu faɗa masa gaskiya su san halin da ake ciki a cikin gida. Ta iya yiwa Traore na kuskure, amma shi kaɗai ne wani shugaban ƙasa tilo da ya tashi domin yaƙi da rashin adalci, mulkin mallaka da yin kaka gida da tasirin ƙasashen ƙetare a Afirka. A koda yaushe muna ɓata sa'o'i akan TikTok muna kallon wace waina ce 'yan TikTok ke toyawa bidiyo bayan bidiyo. Amma idan aka zo fannin ilimin addinin Musulunci, ba ku a layi. Da an yi magana ka ce kai ka girma, ba za ka iya shiga cikin ƙannanka ka ɗauki ilimi ba a Islamiyya. Kar mu manta da cewa Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce neman ilimi wajibi ne ga kowane musulmi. Amma a cikin mu kalilan ne ke da lokacin neman shi wannan ilimi. Yau ka ce ayyuka sun maka yawa, gobe ka ce wancan, amma kana da lokacin kallon TikTok. Me zai hana ka ware mintuka 30 kacal na rayuwarka a kullum domin koyon addinin ka? Balantana ma yanzu abubuwa sun zo da sauƙi. Kana cikin gidanka, cikin ɗakin ka a zaune, akan wannan waya da kake kallon TikTok zaka iya ɗaukar karatu. A wannan fage kuwa Ma'ahad Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ta yi zarra. Islamiyya ce ta online da za ta biyo ka har cikin gida domin koyar da kai littattafan addini kama daga Alkur'ani mai girma, hadisi, fiqh da dai sauransu. Suna da ƙwararrun malamai kuma sun yaɗa ɗalibai da dama a faɗin duniya. Da haka a ko ina kake a faɗin duniya nan zaka iya koyan addinin ka akan wayarka ta hannu. Yanzu wani uzuri kake da shi? Za ku iya tuntuɓa su a wannan number waya da ta bayyana kan screen ko ku duba ƙasan comment section. Za ku iya kiransu ko tura saƙo na WhatsApp don samun ƙarin bayani. Kar ku manta da suna Ma'ahad Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Sai kun zo.
واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا.